An ce bai inganta ba, amma an ce dai kuma mace sutura, mijinta sutura ne. Ai daidai da ayar Qur'ani ma. Tunda Allah ya ce me? Nisa'ukum me? A ba shi ba, akwai ayar da Allah ya magana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah ya ce ku matan nan sutura ne gare ku, mutuncinku rufin asiri ne gare ku, kuma rufin asiri ne gare su. Kuma kowa ya tabbatar da haka. Duk macen da take, duk mutuncin mace da kuɗinta da duk malantanta, aka ce ba ta da miji, za ga ba kima gare ta ba. Sannan zargi ya dinga shiga kenan a kanta. Duk wanda aka ga tana tattaunawa da shi, to an sa akwai matsala. Haka nan kai ma idan baka da mata, to kai ma kana cikin matsala. Duk macen da aka kun sha kwana da ita, an san ba matarka ba ne, ka shiga damuwa. Amma ka yi aure sai aka ka sha kwana can ta matarsa ne. Amma saboda ko da ba a san matar taka ba, amma duk wanda ya san kana da mata, ko da bai san matar da kai ga kai kwana da mace, ba ruwan shi da wani bincike, ya san kawai dai matarka ne. Ba ruwan shi da cewa a'a waccan matarsa ne, a kawai matarka ce, ba abin da ya shafe shi da kai. Amma an baka da aure fa aka sha ka sha kwana da wata mace, ko da kanwa ka ce, kafin a gano an gama zagin ka, saka baya ya ce to ya kanwa shi ce, shikenan kuma. To daga nan ne kuma sai a nemi yafiyanka. Musamman aka yi rashin sa ita fara kai baki, kuma kanwan ka ce, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, amma dai an samu bambancin launi, sai aka kuna tafiya. To kaga kafin a gano cewa kanwan ka ce, to an samu matsaloli da yawa. To irin wa'annan abubuwan dole sai mun duba su. To ashe aure mutunci ne, ya zama kana da mata mutunci ne, zai mutunta ka, zai sa kuma a girmama ka, saboda kana da mata. Mace ko duk inda ta je, ko mota ta shiga, duk wanda ya gane tana da aure sai ga kowa yana kafa kafa da ita. Haka ne ko ba haka ba? Ko mota ta shiga, duk inda ta shiga sai a gane cewa mata aure ne, sai ga kowa yana tsoron ma magana da ita. Ashe wannan auren kariya ce. Amma a gane ba ta da aure fa, kowa za ga yana gaya mata maganganun banza, wannan ya tsogale ta, wannan ya ja ta da raha, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Babu wa ba kariya yanzu kenan. Amma ko mutum yana zaton mace ba mata aure ba ne, yana dan janta raha, in ta ce kai fa ni mata aure ne, sai ka ji ya koma gefe haka. An fahimta? Dan ya sa akwai matsala. Kowa yana girmama wannan abin. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Musamman ma uwa uba ya ganta da goyo a bayanta, ya san wannan ai mata aure ne, sai ga yana girmama ta. Ko a cikin mota ne, ba kowa ke da ya zauna kusa da ita ba. Ya san wannan mata aure ne. Ashe auren mutuntaka ne, mutunci ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nabi ce ya ma'ashara shababi, ya ku taron matasa, man istada aminkumul ba'ata, duk wanda Allah ya sa ya samu dama, to falyatazawwaje, je aure, fa innahu agaddu lil basari, domin auren ya fi bayuwa garin tsaidanka ka daina kallace kallace, wa ahsanu lil farj, kuma ya fi bayarwa ka kare al'aura daga zina. Wa man lam yastadi, duk wanda bai samu daman yin aure ba, bai da dama, fa alaihi bisawm, ko ba zai iya aure ba, annabi ya ce ringa yin azumi, fa innahu wija, domin wannan azumin kariya ne gare shi. Idan mutum yayi azumi, to yana ba shi dama ya kare kansa daga yawan sha'awan mata. Saboda in azumin bayan ai akwai wanda za ga kuma yana azumin amma ba ta iya karuwa gare shi ba. Me dalili? Saboda yana azumin duk da haka yana kallon mata. Amma in kana azumi ka san ibada kake, kana kare kanka ai. Wannan azumin kariya ne ga mutumin da zai je ya afka wa zina. In dai baka da mata, ka yawata azumi. An fahimta? To kenan a nan alba'a malamai suka ce, kamar da Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i suka fitar da hadisin, Bukhari ma ya fitar, Muslim ya fitar. Sai suka ce walba'a, abin da ake nufi da dama na annikahu da aure shine wa nafaqatu zawja, shine ciyar da macen. Kaga nan yayi da sana'a kenan. Shine ciyar da macen, shine daman. Wanda bai da damar da zai iya ciyar da mace, to bai da daman aure kenan, ya hakura. Kamar yadda Allah ya ce falyasta'fiful ladzina la yajiduna nikahan hatta me yughnihum Allahu min fadli. Wa'inda ba su samu daman yin aure ba, Allah ya ce su kame har sai Allah ya ba su dama. Kenan baya nufin ka je kai aure baka da abin da zaka iya tafiyar da iyalin naka. Amma idan kana da ɗan dama ta sana'a, kana da yin kuɗi na shigoka, to idan kai auren sai Allah ya wadata ka. Shine kaida. Shine kamar satin abin da muka faɗa kenan.
To nan kuma ba ma daman kwata-kwata, baka da sana'a. To sai aka ce to ka jira har sai Allah ya kawo abin da zaka fara taɓawa na aiki, sannan sai ka yi aure. Wannan ita ce ka'ida. Kun gane bambancin wancan da wannan? To nan alba'a shine ciyar da matan. To kuma wannan shine agaddu lil basar. Mutumin da yake da mata to za a samu kiyayewan alfasha tare da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya fito gida sai tadda wata mace da irin sura na tada hankali wanda kamar da mata ke yi, ya ga ta burge shi, Annabi ya ce tuna kana da mace a gida wacce take da kwatankwacin abin da wannan take da shi ko fiye da shi. An fahimci abin da kyau? To a wannan babin kaga idan mutum na da mata ya huta. Idan mutum bai da mata ko kaga a wannan babin to ya waje bai rintsa ido kuma ya kama azumi. Da haka yanzu mazaje saboda wanda fitinar ta ƙin yin azumin da ƙin rintsa ido sun fada harkan istimna'i, shine masturbation da ake ta yi. Yanzu in ka kasa matasa 100, kashi 80 da yawa sun fada wannan harka. Kashi 80 sun fara wannan harka. Haka mata in ka kasa su kashi 100, kashi 80 su ma suna wannan abin. Gashi Turawa sun ɗaure musu gindi su ci gaba da yi. Ana yi abubuwan da zai taimaka masturbation din. Har na'ura ake yi wa mata a yi wa maza. Madadin ma su riƙa yi da hannunsu, to yanzu ga na'urar ma da za ta zo ba magana hannu ba ne, kuma ana tallanta, mata ne yanzu suke tallan abin a media. Da wanda yake so ya buga waya, mace ga azzakar roba nan, in tana buƙata ta buga waya a kawo mata. Haka nan shi ma akwai al'aura ta roba da aka yi na mata, shi ma yana buƙata buga waya ka masa. Wato an ɗaure ma zaman banza da ƙin yin aure yadda yake na a ci gaba da rayuwa haka. Kuma wannan istimna'i da kake ganin su da ya fansama cikin mutanenmu, to daga cikin masifarta na farko zai takaita samun zuriya, na biyu kuma zai lalata duk mazaje. Shine za a ga namiji ya yi aure, matarsa na kuka da shi, baya iya gamsar da ita, saboda ya gama kashe kanshi a istimna'i, yanzu ba zai gamsar da ita ba. Shine ya gama kamuwa da cutar istimna'i. Da haka yanzu idan ya zo buƙatar matarsa baya iya yin mintuna, daga minti 1 sai 2 shikenan. To daga nan kuma an dinga samun matsala da matan, ko dewa ya gyara ko ta faɗa harkar zinace zinace ita ma, ko kuma aure ya lalace, saboda ya riga ya gama lalata kanshi a wancan babu, yana da bukatan sa ya dawo. Ita ma yanzu ta lalata kanta, ba kowane namiji ba ne zai iya gamsar da ita saboda ta saba da wa istimna'i. Shekara 1 zuwa 2 ko shekara 1 baya na yi magana game da wannan matsala saboda bincike da na yi a kansa da irin hatsarinsa da illarsa. Saboda na farko yana kashe ƙwayoyin halitta. Za ka iya auren kuma ya zama da cewa ba za ka haihu ba. Ya kashe ƙwayoyin halittar sai ya zama maniyin ya tsinke, ba zai iya ba da ɗa ba. Shikenan ka gama aiki. Ko kuma a'a, yanzu ma akwai wanda ya taɓa kira na shekara 1 da wani abu kenan da aurensa, amma ya ce min tun da ya auri matarsa bai taɓa saduwa da ita ba. Shekara 1 da wani abu. Cutar istimna'i. Ya za ku san wani wanda bai san wannan abin bai gane. Mas'alar za ta zo ta kai matakin da za ta yi affecting naka, musamman mutumin da zai daɗe bai aure ba. To in Allah ya taimaka ne kafin ya affecting naka ka samu kai aure, to shikenan sai ga an samu sauƙi. Amma ina gaya muku wallahi yana gaya min shekarar shi ɗaya da wani abu da ya aure bai iya saduwa da matan. Istimna ya gama kashe shi. Yace shi bai gane matsala ba sai da ya aure. Yace ya guje ma wata matsalar ne ya fara ma wata matsalar. Yana istimna ne saboda kar ya je ya zina da ƴar kowa. Yanzu kuma ga matsalar kuma da ta same shi. To ga yamin yadda za a haihu kuma yanzu, tunda kuma ma saduwa bai iya. Ga yamin ina batun magana haihuwa. To kaga hanyar lalata samun zuriya ya zo kenan. Kuma ka je ka duba galibi matasa a yau suna fama da wannan matsalan tawa ta saurin inzali saboda matsalan wa istimna'i. Galibi wannan yana faruwa ta hanyar istimna'i, duk da sanyi mara kawo wannan da sauransu da infection, amma wasu yana faruwa ne galiban ta hanyar wa istimna'i.
Istimna'i. Da saboda haka wannan mas'alar da annabi ya faɗa, kar ka yarda a ce akwai wata fatawa an sassauta mutum na iya yi. Akwai wani ma abin ya zama shi addiction. Addiction, kaga an samu matsala. An samu matsala. Da yawa yana gaya muku, wasu muna hira da su, su kira mu a waya dan Allah a ba su wata irin hanya ce za su bi su iya tsira daga wannan fitinar. Mata da maza ga suna. Kaga kuma daga cikin abin da ya haifar mana wannan abubuwan ba kamar pornography ɗin da ake kallo. Ita ce babban wannan gashi nan da suna babban fitinar da ta jefa wannan fitinar. A don wanda za ga yana istimnari sai kaga yana da alaka da wa pornography. Kaga an samu matsala. Saboda haka matasa sai an giyaye abin da annabi ya faɗa, yin auren shine mafita. Wanda bai samu dama ba ya rinsa ido ya riƙa azumi, sai ya samu mafita dangane da masifar da zai shiga. In ba haka ba za ka zo ka yi da ka sani a sadda ka yi aure. In baka daina ba to sai ka zo lokaci zai zo maka kuma ya ƙure maka, kuma ka nemi maganin duniyar nan take maka magani. Wani kuma ya riga ya gama lalacewa kenan, har abada ba za ka miƙe ba, shikenan kuma baka da amfani. Wannan ita ce. Allah ta'ala ka shirye da mu. Lokaci yayi ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da ku kuskure Allah ya fahimta ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ban sani ba akwai tambaya ne ko lokacin kiran sallah yayi?